Danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode.
Da ya shafi sanyin mara na mata, ana yawan zagawa asibiti, yau kai ne can asibitin. Wani abun takaici ma, kaga likita ya mai da matarka yadda ka san matarsa. Daga ta zo, "Me yake damun ki?" "Wallahi ciwon mara." "Shiga nan." Akwai wani ɗaki da ake ce masa palpation room. Daga ya je, zai je wai zai wa matarka BE. Babu mata a asibitin ne? Ka san me BE? Vaginal examination fa. Mutum ya saka hangulo ya ta kwakule maka gaban mata, malam. Kuma wallahi kai ne mai laifin. Me dalili? Baka kawo kwakwa aka ci da dabino da mazar kwaila ba a gidanka, baka ci namijin goro ba. In ka kawo dabino da mazar kwaila da kwakwa, ko na ₦50 50 ne, matarka ta ɗanci, yana rage wannan problem in na maran. Sa'an nan kamar da Ibn al ya faɗa, ya ce ko magani na ƙarfin gyaran ka dai gane, in ji Imamu Qurtubi, ya ce wallahi ka nema, haƙƙi ne, yana ciki haƙƙi ka nema. Ba wai abun kunya bane ka je shagon Islami ka ce da Allah a bani bega. Ba abun kunya bane, ka je ka karɓa, wallahi ibada ne. Ni dai na giya maka ka riƙe wannan: duk namijin da baya iya satisfying din matarsa wajen sex, ba za ta taɓa rabuwa da ciwon mara ba, ba za ta taɓa rabuwa da discharge farin ruwa ba, ko rashes ba, ba zai yiwu ba ne ma. Ka je ka riƙe wannan sirrin kawai. Yawa ha sai a gama ce da giya maka mai kuɗi ce, amma ba ta rabuwa toilet infection. Why? To mijinta ya aure ta, yana da gida a Abuja, yana da shi a Kaduna, yana da shi a Lagos. Ya zo ya makare ta doni katon gida ita ɗaya a New GRA. Ko mata ba wannan take so ba, mace ba shi take so ba, wallah ba shi take so ba. Ka tafi Abuja ko Lagos, sai ka yi wata baka do ba, waya ta kira ka, "You are busy." Sai ka yi kwana 3 baka kira ta ba. Za ta ci Indomie, za ta ci ƙoyi, za ta sha madara, za ta sha kankana, za ta sha shaka ta ƙoshi. Kai ma ka san me zai biyo baya. Ai ko budurwa ce a gidansu wanda san ɗan namiji ba, idan ta shi wa'in abubuwan ta sha ta yi miƙa, kai ma ka san me za ta fara tunowa. Ai ku yi haƙuri fa da magana na yau fa, haƙuri za ku sai na giya muku gaskiya, wallahi tallahi. Mata ba wai katon gida take so ko katon mota ba. Mata sun fi son abu uku a duniya. Ko za ka ajiye su a rijiya, in dai za ka yi wannan, wallahi za su zanna cikin rijiya ba, wallahi za su zanna. Ka iya magana da matarka, kankar kenan, an gane? Ka iya me magana da kanka. Kuma magana da matanka shine ka zama fa in ka san matarka fa ka mata laifi ba, ka ce, "Baby, iya haƙuri mana." In ga ba ta wallahi har waƙa kare wata, "Haba baby na," ba kiɗa, ai ya halatta. Na rantse da Allah. To ba mu yi, ba ma yi. Yanzu a nan wajen wani rabonsa da matarsa waƙa don ta ji daɗi ko ta yi dariya kwana nawa? Ni dai wallahi ina yi, wallahi ina yi. Ka ce maka wallahi Allah ba wasa da shi. In na bata mata tare, zan dube ta in dan yaba ta da ko da ko babu abu, kai ba ga idon ki kamar na hurul ain to amma ko to mata suna son wannan. Yau kar ka da wai abinci ne ko gida ƙato ko me mata suke so. Ka iya magana mace da lallaba, malam, kana lallabanta. Karkare ne in ka fita ko yalo ka gani na biyar, ka dinka shigo da matarka da shi, surprise gift, mata suna so. Amma wani ya zama abusan kamtsarira, hannunsa a dunkule, baya kyauta. Wayan an matsa masa, an matsa masa, sai shigo da rake. Oh,